Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da mu tattauna akai shine maganar Donald Trump game da wato yaƙin Gaza, inda son kai ya fito ƙarara cikin maganganunsa a zaman da aka yi na manema labarai a White House a jiya, inda Donald Trump ɗin ya ambaci cewa Isra'ila ta kashe wa Hamas kimanin mutum 70,000. A taƙaice an kashe mayaƙan Hamas kimanin mutum 70,000. Akwai nazari game da wannan magana ta Trump. Abu na biyu shine yanda aka sako arewacin Najeriya a gaba, ko mu ce aka sako Najeriya a gaba, amma ana nufin arewacinta, game da wato ƙoƙarin ƙaƙaba wasu jihohi waɗanda ba waɗannan jihohi jihohin arewa ne takunkumi akan cewa suna da tsauran addinin musulunci, wai an kashe kiristoci sama da dubu kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mun yi tsokaci akan wannan inda muka ce har da wasu daga cikin kiristoci sun yi adalci, sun ɗauki mutuwar wasu daga cikin kiristoci a Najeriya matsala ce ta tsaro daga shugabanni, ba matsala ce ta rikicin addini ba. To amma dai yanzu magana da ake yanzu, Majalisar Dattawan Amurka na ƙoƙarin da ƙarfi da yaji sai an ƙaƙaba wa wasu jihohin arewacin Najeriya takunkumi, a ce wasu akwai tsatsauran ra'ayin addini, sannan sun sako batun wato hukunci ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam da hukuncin kisa a gaba, wanda jihar Kano ita ce jihar da ake nufi. A taƙaice dai waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga kan batu na farko, shine maganar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da adadin da Isra'ila ta kashewa Hamas.
But it's really peace in the Middle East. And you remember October 7th was terrible, but also from the Hamas standpoint, they probably lost 70,000 people. That's big retribution. That's big retribution.
Gabaki ɗaya wannan magana da Donald Trump ya kusan ina zato ya yi ta ne a tsakanin minti na 4 zuwa na 5 a bidiyon da aka saki a shafin White House. Maganar Donald Trump tun farkonta in muka koma muka saurara za mu ji ya faro magana ne akan wato yanayin rashin jin daɗi da wahalhalu waɗanda Yahudawa suka sha garkuwa da su suka rasa rayukansu, da yara ƙanana da mata masu ciki da yara da aka haifa suka girma a hannunsu, wanda duka waɗannan wahalhalu da Donald Trump yake lissafowa ba Hamas ne suke gana masa ba, sojojin Isra'ila ne suke gana musu ta hanyar kai har-hare akan mata da yaran Falasɗinawa waɗanda ba su ci ba su gani ba, yake ritsawa da fursunoninsu.
Da wasu samari da aka kashe da Hamas sun yi garkuwa da su
Duka wannan wahalhalu da ya faɗa na fursunoni, sai ya dawo kuma ya yi bayani game da wato wannan ranar 7 watan Oktoba, wacce rana ce mai ban tsoro mai tashin hankali. Sannan ya magana game da su kansu Hamas, adadin wato mutanen da aka kashe musu, ya ce an kashe Hamas sun rasa kimanin mutum 70,000. Sannan ya ce wannan ramo gayya ce mai yawa, ramo gayya ce mai yawa, kamar da kuka saurara a cikin bidiyon. Ala ayyi halin, Donald Trump a cikin waɗannan maganganun ya haifar da tambayoyi. Me yasa ya ce Hamas sun rasa kimanin mutum 70,000, bai ce Falasɗinawa ba sun rasa mutum 70,000? Abinda hankali ya fi tafiya a kai shine Donald Trump yana kallon Falasɗinawa a matsayin Hamas, kamar da Isra'ila take kallon Falasɗinawa a matsayin Hamas, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suke kashe mata da yara ƙanana. A baya sun yaɗa farfaganda cewa suna kashe mata da yara ne da nufin wato ko suna kai har-hare ne saboda sun ɓoye Hamas. To a ƙa'ida idan wani ya ɓoye wani to hukuncin su ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin sharri da aka yi wa mata da yara da nufin ganin bayan su. Tare da cewa inda Hamas ɗin suke an kasa cin musu, ana yaƙi da su, in sojoji sun je gashi sun san cewa ba mata ne da yara suke ɗaukar makami ba, ba kuma mutanen Gaza ba ne gaba ɗaya, a'a mayaƙan Hamas ne. Sojojin sukan je su dawo ba rai, a dawo da su cikin akwatin gawa. Abubuwa da yawa manya sun faru. Har-haren da ake kaiwa a wasu 'yan matsugunai na Yahudawa inda suka mamaye, ba mata da yaran Gaza ne suke harba ba, mayaƙan Hamas ne. To amma tun da dama asali ba manufar kawar da Hamas ne lissafin su ba, kashe Falasɗinawa ne, yin kisan kiyashin ne, sai suka fake da wannan. Da haka ana ganin kamar Trump ya ambaci cewa Hamas sun rasa mutum 70,000, yana ishara da Isra'ila ta kashe mayaƙan Hamas mutum 70,000 da nufin cewa dukkan mata da yara duka waɗannan su ma Hamas ne. Wannan abin mamaki ne yayi wannan maganar a lokacin da yake ambatan irin wahalhalun da fursunonin yaƙi suka sha, ba tare da ya ambaci wato mutanen Gaza da aka kashe mata da yara ba. Rashin ambata hakan ya tabbatar da cewa su ɗin yana kallon su a matsayin 'yan ta'adda kamar da suke kallon Hamas a matsayin 'yan ta'adda.
In banda haka, da yanda ya ambaci na Isra'ila da ya ce mata da yara sun tsinci kansu a yunwa da wahalhalu da sauransu, to amma sai ya tsarkake waɗannan kalmomi ya tafi akan abin da yake so ya tabbatar. Saboda haka wannan yana tona asirin abin da ke ƙarƙashin zukatan waɗannan mutane, shine ƙoƙarin ganin bayan Falastinawa tare da kare lagon musulmi. Da haka wannan juya haƙiƙa ne. Idan muka duba za mu ga adadin mutum 70,000 da ya faɗa, mayaƙan Hamas adadin su bai kai haka ba, balle a ce an kashe musu wannan adadin. Balle a ce an kashe musu wannan adadin. Dole mata da yaran Gaza sun shiga cikin wato mayaƙan Hamas da yake ishara zuwa gare su, ko da kuwa ya ce Hamas sun rasa mutum 70,000. Wannan fa tare da waɗannan kalamai, duk da irin lamunin da Hamas suka samu daga ɓangaren Amurka da ƙasashen da suka tsakani, a halin da ake cikin yanzu Isra'ila duk da wannan sulhu an samu wasu 'yan har-hare da ta kai, duk da ke ba masu yawa ba ne, sai dai sojojinta suna ta janyewa. Amma fargabar da ke akwai shine wasu zarge-zarge da Hamas suke bujuro da su cewa Isra'ila ta fara yin makirci domin ta warware alkawari. Daga cikin makircin akwai kin sakin wato Marwan al-Barghouti da Abdullahi Sada da sauran waɗanda Hamas take so a saka. Da wasu abubuwa da yawa da suke ganin akwai nau'i na makirci na ƙoƙarin adawa yaƙin. Misali, mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya fito ya wata magana cewa wannan yaƙin bai ƙare ba, har yanzu akwai sauran barazana. Kaga wannan duk wata siyasa ce ta adawa da yaƙin. Da haka ko da yaƙi ya je ƙarshe, wasu masana na ganin cewa yaƙin nan bai zama dole wannan yarjejeniya ta ɗore ba, saboda akwai wata a ƙasa, akwai munafici da yaudara da wasu suke hangowa. Wallahu ta'ala alam, sai dai addu'a Allah Ubangiji ya ba su aminci ya kiyaye. A halin da ake cikin yanzu, mutanen da suke a yankin Khan Yunus waɗanda hare-haren sojin Isra'ila ya koro su daga arewacin zirin Gaza suka da kudu, suna ta ƙoƙarin komawa cikin yankunan su, suna koma gidajen su, wanda hakan ya faranta wa duniya rai. Batu na biyu, batun cewa an kashe Kiristoci a Najeriya kimanin mutum 50,000. Wannan bayani ne da ya fito daga Kiristocin kudancin Najeriya ya kai ga Majalisar Dattawan Amurka. Domin ni bana kallon wannan a matsayin Amurka kamar da ake ganin an je Majalisar Ɗinkin Duniya, Kashim Shettima mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya goyi bayan Falasɗinawa, wannan shine motsa Amurka damuwa. Ba ma kallon wannan a matsayin wato abin da ita gwamnatin Amurka da kanta ta hararu. A'a, wannan ba zai sa gwamnatin Amurka ta tunanin bar ta ba wa ainihin Najeriya matsala ba, duba da kasancewar ba ita kaɗai ce daga cikin ƙasashen da ke alaƙa da ita da Amurka ba suka yi nuna wannan goyon baya. Ko goyon baya ne ba na cewa an goyi bayan Hamas ba, an goyi bayan Hamas ba, goyon bayawa ne na a ba Falasɗinawa 'yanci, a kawo ƙarshen wannan yaƙi, a kawo ƙarshen kisan kiyashi da ake a Gaza. To da wannan aka san cewa akwai waɗanda suka ganimanci wannan yanayin bayan an yi wannan magana sai suka je suka sharri, su ne Kiristocin Najeriya. Wannan shine abu mafi ƙarfi da ake zargi. Sun je sun zuga 'yan majalisar dattawan Amurka, sun ce to ai gashi nan kun ga Kashim Shettima ya zo mataimakin shugaban ƙasa, shi musulmi, shugaban ma shi ma musulmi ne, ga irin abin da kuka gani da idon ku suna marawa Falasɗina 'yan ta'adda baya. Za a iya faɗa musu haka kai tsaye, a yi amfani da wannan yaran, suna nuna kallon Isra'ila a matsayin abin da take ba daidai ba ne. To fa mu ma a Najeriya fa mutanen nan sun kashe mana mutum 50,000. Wannan shine abin da ake hasashen sun je sun zuga 'yan majalisar dattawa Kiristocin Najeriya suka kunna wannan wutar. To shine Amurka ta karɓa abin har ta kai ga ana cewa za a ƙaƙaba takunkumi. A muna ta fada bayanai guda biyu da suke da muhimmanci. Misali, wato bayani na farko shine rahoton da BBC sashen Hausa suka hada daga yanzu da nake magana a wani biyar suka gabata. Na biyu, maganar Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri game da wannan kazafi da ake wa Najeriya na cewa an kashe Kiristoci kimanin mutum 50,000 da mugun nufin da Amurka take da shi akan Arewa saboda rinjayen musulmi na cikin ƙasar. BBC sashen Hausa suna cewa tun bayan da ɗan majalisar dokokin Amurka Sanata Ted Cruz ya zargi gwamnatin Najeriya da bari ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi, hukumomi da al'ummomi da dama sun mayar da martani. Sanata Ted Cruz dai ya gabatar da ƙudurin ne a gaban Majalisar Dattawan Amurka a watan Satumba, inda ya yi zarge-zargen. A ranar Talata 8 ga watan Oktoba nan ne kuma Ted Cruz din ya wallafa a shafinsa na X cewa ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi a Najeriya sun kashe Kiristoci 50,000 daga shekara ta 2009 kawo yanzu a faɗin ƙasar, sannan sun lalata makarantun mabiya addinin Kirista 2,000 da coci 18,000. Allah muku rahama. Kula da a makircin da ke nan gurin. An alakanta abin da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Duka waɗannan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi gwamnati ba ta yarda da su ba, kuma faɗa take da su. Sojojin Najeriya na mutuwa ne wajen yaƙi da su. Wannan shine abin da aka sani. Wannan shine abin da aka sani. To amma alakanta abin da cewa Najeriya kamar wasu jihohi sun yi tsauri don yanke hukunci ga wanda ya zagi Annabi, yana so nuna maka kamar waɗannan gwamnonin suna mara waɗannan ƙungiyoyin ta'addancin baya.
Wannan shine abin da aka so tun farko ya faru daga lokacin da aka ta'addanci Najeriya da sunan jihadi. Tun daga lokacin so suka yi a karɓa hannu biyu. Kaga da aka yi wa Gaza, haka suka so a yi wa Najeriya. A rusa arewacin Najeriya, a kori 'yan arewa, a ce 'yan ta'adda ne. To sai Allah ya taimaki 'yan arewacin Najeriya suka ƙi karɓar abin, suka kyamaci abin, suke faɗa da abin. Wannan kuma yana falalarsa tana koma ne ga malaman sunna da suka tashi suka yi ta wayar da kan mutane suna yaƙar abin. Misali irin su Sheikh Ja'far da Sheikh Awwal Albani Zaria da sauransu, Sheikh Pantami da Sheikh Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da makamantansu, waɗanda suka sayar da lokaci da rayukansu, suka ɓata kowace irin ainihin wato kwaleleniya da dukkan wani makirci wanda makiya suka kullo mana ta hanyar wayar da kan mutane, mutane suka kyamaci abin, ba su karɓa ba. Amma da an karɓa abin yadda da farko mutane suke mara alƙa'ida baya bisa rashin sanin wato wasu abubuwa da za su iya biyo baya a cikin tafiyar, to da an tafi a haka. Wancan lokacin hotunan su Usama ana sa a jikin gidaje, a ce ana sa hotunan su Muhammad Yusuf Shekau, to gidajen da za a jefa bama-bamai daga sama, a jefo rokoki a tarwatsa suna da yawa. Da yanzu duk ba ma nan, da tuni an tarwatsa arewacin Najeriya. Wannan shine lissafin maƙiyanmu. To da ba su yi nasara ba, ba su yi nasara ba, ba mu ba da ƙofa, to bari su dawo kuma ta hanyar ƙage. Bari a alakanta abin da wani abu can da a tattashi abubuwa na sharri, a haɗa wannan da wancan, shikenan sai a ce ai gashi, sai a dawo a yaƙe mu a diflomasiyance, tunda ba za mu yaƙu da makami ba, sai a koma yaƙar shugabanninmu, a tsaurara musu da sauran abin da maƙiyanmu suke so su cin mana su cimma. In banda haka, me alaƙar hare-haren ta'addancin Boko Haram wanda sai kashe kusan kimanin mutum 40,000, mafi yawan su 'yan arewacin Najeriya ne? A cikin kaso 100 na mutanen da suka rasa rayukansu a cikin yaƙin Boko Haram, 80 cikin 100 'yan arewa ne. Kuma 'yan arewan nan ka iya cewa waɗanda suka rasa ransu a arewa ɗin 80 cikin 100 kuma ma musulmai ne, in ma yartsa da kiristoci. To amma tare da haka suka je suka kai ƙyarin iyaye su ya su suka ce ai ga adadin da aka ce an kashe musu, duk da na ga hakan ya haifar da cece kuce hatta a tsakaninsu gaba da wannan adadi, da ma cewa an kashe kiristoci ne ko a'a an kashe 'yan arewa ne gaba ɗaya, an kashe 'yan Najeriya ne gaba ɗaya. Kaga da sai su je su ce an kashe wato an kashe 'yan Najeriya, adadi mai yawa na 'yan Najeriya, amma sai suka taƙaice wani adadi wanda wannan adadin da suke faɗa gaba ɗaya ma wanda aka kashe tsakanin arewa da kudu ɗin ba a ambata an ce wato wannan adadin 'yan ta'adda suka kashe ba a cikin waɗannan shekaran. Ala ayyi halin, wannan wani tabadakala ce da wani makirci aka shiryo. A BBC suka ce da Ted Cruz ya nemi a majalisar dokokin Amurka ta kakaba jami'an gwamnatin Najeriya waɗanda ya zarga da kawar da kai da ma wani lokacin taimakon masu ɓarnar takunkumai. Ka gani ko? Kun ga makircin? Da haka ana so gwamnonin Najeriya da wasu daga cikin mahukuntan Najeriya a kakaba musu takunkumi saboda an kashe Kiristoci. Ba kakaba musu takunkumi ba akan yala ta'addanci ga hurta. Ba fara tunanin cewa akwai bandit da suke kashe mutane ba dare ba rana, akwai BH din da yawa waɗanda ake zargin akwai masu ɗaukar nauyin su, bari a kakubo su, kwakwalo su, a hukunta su, a bari a yi wa wasu sharri. Daga an san tushen abin daga ina yake, su waye suka kirkiri wannan abin, daga yamma aka kama da wannan musibar. To kaga kenan sharri ne aka shirya kuma ake nufi. Sai dai Allah na bayan kowane mai gaggawa da kowane irin mai makirci, yana kallon kowa, kuma shi subhanahu wataala mai adalci ne, ba zai taɓa goyon bayan zalunci ba, ko da ku a zahiri zalunci yayi nasara ta zuwa wani ɗan lokaci. To Allah muku rahama, bayan wannan rahoto na BBC da muka kawo muku shi a taƙaice, bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri game da wannan dambarwa da wannan makirci wanda ake kullowa Najeriya tare da yin zazzafan kakkausan harshe ga wato Isra'ila da Amurka ɗin kanta, tare da alakanta abin da yake faruwa na shan jini a duniya da Trump da shi kansa Netanyahu, da bayanai dai masu kaushi masu zafi na caccaka da daga Gaza wanda ya musu a cikin bidiyo wanda muka takaito shi muka kawo muku a cikin wannan shirin a yanzu. Da aka ba tare da lokaci ba, bari mu saka muku wannan ɓangare na hudubar Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri, Allah ya saka masa da alkhairi.
Shi ne wanda ya turo da ɗan aikensa Muhammadu ɗan Abdullahi da shirya da addinin gaskiya, liyuzhirahu ala dini kullihi. A ƙarshen lamari, duk yanda aka buga aka dawo, addininsa zai murƙushe duk wani addini, walau karihal mushrikuna. Ko da mushrikai a Amerika ba sa so, ko da mushrikai a Isra'ila su Benjamin Netanyahu ba sa so, ko da su mushrikai a China su Xi Jinping ba sa so, ko da mushrikai a Rasha su Donald su Putin ba sa so, ko da su Kim Jong Un ba sa so, ko da mushrikan gida da na waje ba sa so, ko kan tana so ko ba ta so, a ƙarshe addinin musulunci sai ya murƙushe duk wani addini. Akwai wanda ike zubar da jinin al'umma kamar shi da Benjamin Netanyahu?
Duk duniya an yadda babu wanda hannunsa yake jike da jinin al'umma a wannan zamanin kamar Donald Trump da Benjamin Netanyahu. Idan ka bibi tarihi, babu waɗanda suka zubar da jinin ɗan adam kamar Turawa. Amerika ba taku ba ce, ta Red Indians ne. Ku je ku bincika a tarihi, mutum miliyan nawa suka kashe a wannan gurare a Mexico da Canada da ina kafin su mamaye gurin ya dawo hannunsu. Idan ka dawo Afirka, wace ɓarna ce Turawa ba su yi wa Afirka ba? Tun daga kan slave trade. Tun daga kan slave trade. Shekara 400 suna gana mana azaba, suna zaluntar su watsa wasu a cikin teku, kifaye su cinye su, su karkashe wasu a dungeon na slave a trade, su kai wasu ƙasashen su tsabar azabar aiki ta karkashe su, wasu kuma kawai bature ya ɗau makami ya kashe shi saboda bawa ne, ya ba shi haushi, ba abin da zai yi. Kuma aka zo mulkin mallaka, wani irin zalunci ne ba sa yi mana? Ka je ka karanta How Europe Underdeveloped Africa na Walter Rodney. Wani irin zalunci ne ba sa mana? Amma saboda waɗannan mutanen matsiyata ne, wai Donald Trump ne wai zai kalli musulmi wai ya ce suna zubar da jinin mutane. Wani kamu da Allah yi masa, hatta Kiristocin Najeriya suna man raddi, sun ce ƙarya ne, nema kuke kawai ku haifar da fitina a Najeriya, ku ci gaba da cutar mu yanda kuka saba cutar mu. So suke su samu dama da za su shigo Najeriya, Najeriyan kuma arewacin Najeriya, su halatta wa kansu jinananmu, su halatta wa kansu matayenmu, su ringa wa mata fyaɗe, su ringa sace ma'adanan ƙasa da suke wato ainihin arewacin Najeriya. Abin da suke nema kenan. Allah ya tsine wa imperialist. Shi isa communist suke ganin hukuncin imperialist kawai a karkashe su. Saboda shi wanda yake imperialist ne zai iya kashe uwarsa da ubansa don ya samu kuɗi. Capitalist zai iya yin komai don ya samu kuɗi. Shi isa sai su je laboratory su ƙirƙiri virus, cuta ta ƙarya, su watsa mana saboda su yi magani mu siya. Shi isa sai su zo ƙasashenku su haifar da rikici saboda ku siyi makamai a hannunsu. Ba abin da ba za su yi ba kawai su don su samu kuɗi. Wannan shine halin da ake ciki. Amerika suna tattaunawa za a sa wa arewacin Najeriya sanction, wai saboda wai muna wa Kiristoci kisan kiyashi. ‘Yan uwansu Kiristocin Najeriya suka ce a ƙarya kuke yi, hatta Sowore da muke zarginsa da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarya kuke, a Najeriya ma asali musulmi ake kashewa. Ice mutum kaza da aka kashe a masallaci, mutum kaza a kaza, mutum kaza a kaza. Dan Allah, a Najeriya suwa ake kashewa? Suwa Boko Haram ya ringa kashewa? Suwa kidnapping ya ringa kashewa? Kuma ta bayyana gwamnatin America ita ta yi sponsorin Boko Haram. Amma wai a haka sai an lallaba ya shigo mana da wani sharri. Idan raina ya ɓaci, in na kalli musulmi, sai ma in gama ya kamata in daina jin haushin, ce gara ma haka, tunda mun zama 'yan iska, mun watsi da addininmu, mun watsi da koyarwar annabinmu. Turawa ne suke burge mu, abinda Tura suka yadda da shi shine daidai, abinda Tura ba su yadda da shi ba muna ganin ba daidai ba ne ba. Muna ganin mun ci gaba ne idan a suturanmu da muka sa muka yi kama da su, idan a magananmu muna yi irin tasu, idan a kwalayenmu na karatu irin nasu ne, komai namu sai ya zama irin nasu ne wai muka yadda mun ci gaba. Haka muka mayar da kanmu. Bayan da mu al'umma ce da ake kwaikwayo, yanzu mu ne muke kwaikwayon wasu, kuma mun rasa wa'anda za mu kwaikwaya sai jikokin birrika da aladai, su Amerika, su Amerika, su Faransa, su Ingila. Wai su muke kwaikwaya. Billahi azim, da za mu san ciwon kanmu, mu musulmi da kuma mu baƙaƙe gaba ɗayanmu, Mu yi abin da ya kamata. Billahi azimu, a shekara ɗaya London sai gaida ta fi ta kyan gani. Gaba ɗaya da jininmu suke rayuwa, da ma'adananmu, raw materials ɗinmu suke kwashewa, su kai industries ɗinsu su processing into finished product, kuma su dawo mana da shi a matsayin mu market ɗinsu ne, kuma su kuma mu siya. Da haka suke riƙe ƙasarsu. Muna riƙe raw material ɗinmu, muka rufe market ɗinmu, billahi azimu shekara ɗaya sai sun koma gaida, Ɗorayi, billahi lazi brigade sai ta fi su kyan gani. Amma me muke yi? Iskanci kawai. Sai shugabanninmu sai su je a ba mu bashi, su kuma kawai sai a waya minting and printing, in haka suke cewa nasu, ku buga mana dala kaza, kawai su ɗebi takaddun banza su buga hotunan wasu 'yan iska a jiki, kawai su ba mu, mu kuma mu kwashi ma'adanan ƙasanmu mu ba su. Yanzu ba ya kamata in za mu yi marketing tsakaninmu da su, kuna son crude oil ko? Eh, to mu ba dala muke so ba, ba ma zama wannan takaddun banzan da kuke zuwa kawai ku je ku buga hoton arna. Mu ma ƙasanmu tana buƙatar kaza, ku ba mu, mu ba ku. Ku riƙe naku, mu riƙe namu. Kuɗi kuma mu ma muna bugawa kamar yadda ku kuma kuke bugawa. Amma matsalar jakai ne wa'anda gasara ce a ƙwaƙwalwarsu, su suke mulkaru. To wannan shine abin da ake ciki. Allah dama ya gaya mana, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su yi ta yaƙar ku, in ji Allah, hatta yardukum an dinikum in istata'u, har sai sun fidda ku daga addinin ku in suka samu dama. Za su yi ta yaƙar ku, yaƙi na ƙwaƙwalwa, yaƙi na ƙiri-ƙiri, yaƙi na kaza, har sai kun bar addinin ku in suka samu dama. Haka Allah ya ce, haka Allah ya ce. To muna shela, ni dai da wanda yake irin tunanina, muna shela da sauti ɗaya, a gaya wa arnan duniya, a gaya wa Donald Trump ba ma ganin mutuncinsa. Billahi azimu, kazata da nake kiwo ta fi kima a idona akan Donald Trump. Kar ya zaci wai wata tsiya ce shi a guna, ɗan iska ne, ‘yan sholisho ma da suke kwana a ƙarƙashin gada sun fi shi. Ya sani ba wani abu da zai yi ya firgita musulmin gaskiya, ba wani abu da zai yi ya ɗauke mu daga kan addininmu, ba wani ɗan mace da za mu ba wa dama shigo cikin addininmu ya gaya mana yadda za mu yi addini. Allah ya mana bayanin yadda za mu, ya turo mana da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba wani ɗan arniya da zai zo ya ce mana ga yadda za mu. Shari'ar musulunci ita muka zaɓa a matsayin abin rayuwar. Amma banda mutsiyata ne, abin da Joshua Maponga yake faɗa kenan. Ya ce demokarasin da suke faɗa ƙarya suke, ba wata demokuraɗiyya, matsiyata ne, ƙarya suke. Ya ce idan demokuraɗiyyar gaske ne, ya ce a ƙasanmu Kenya an zo za a ƙaƙaba mana halaccin luwaɗi da maɗigo. Ice majority na 'yan Kenya ba sa goyon baya, minority ne suke goyon baya, kuma an dage sai an yi. Ce na demokuraɗiyya? Mu ma Northern Nigeria, majority mu musulmi ne, so muke mu rayu a matsayin musulmi, kuma ana so a hana mu. To ina demokuraɗiyyar? Ina demokuraɗiyyar? A demokuraɗiyya, daga cikin principles na democracy, shin ba akwai fundamental human right ba? A cikin package na human right ba akwai right to religion ba? To duk ina wannan matsiyata tsinannu?